أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يقول عز من قائل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، إلى آخر الآية. Hadaran manya-manyan malumma waɗanda ke zaune a bayana, tun daga kan founder Malam Ofa da wahidun ka alfin Malam Ibrahim Jomo, limamin majma Malam Zakariya, da malamin da ya kaddamar da ni Young Sise, da Malam Hafiz, da har zuwa ga Hujjatullahi alal munkirin, da kuma wanda ya kare muhadara gabanin a kire ni, malami dan malami Malam Burhan, zuwa ga iyayenmu da ke nan, tun kan babban yayanmu Khalifa, da waɗanda yake lokaci baya bayun ambaci sunannakinsu ba, da 'yan zawaya da ke nan, da kuma 'yan waye na almajirai, na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mu yi ma Allah godiya. Allah ko ya ce in mun masa godiya ya yi mana kari. To Allah, mun yi godiyan, kai kuma Allah baka saba alkawari. Allah ka yi mana kari, ka taimake mu, ka biya bukatunmu na alkhairi. Jama'a musulmai, ba da yawa za mu faɗi ba, amma ayan da na ja guda biyu, in ka binkici wa'anga ayoyi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in zai yi khutuba ko wani zance na wani abu, haka yake jera su, ya kawo taqullaha wa qulu qawlan sadida, sa'annan manzan Allah ya yi zance. To amma wa'anga aya guda biyu da na ja suna da munasaba. In ka doko na farko, ka kai inda Allah ke cewa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama. Ku ji tsoron Allah, Allah wanda maluma masana Qur'ani suka ce nan ta tasaaluna ne, sai aka share tawun ɗaya, wanda kuke roƙon juna saboda shi Allah, ko kuwa waɗanda kuke roƙo a cikin biyan bukatunku. Ya ce wal arhama, wanga kira'a ne, kuma akwai wal arhami, kira'a ne guda biyu, dukkansu kuma saba'iyyatun mutawatira, kowace ka doki daidai ne.
Amma Ibn Abbasin, yadda Allah ya tabbata a kansa, ya ce, ai wattaqul arhama an taqta'uha, ku ji tsoron zumunci, zumunci, ku ji tsoron yanke zumunci. Yanke zumunci, cewa da Allah ya ce, wattaqullaha alladhi tatasaaluna bihi wal arhama, ya ce a ittaqul arhama an taqta'uha, ku ji tsoron zumunci, kada ku yanka zumunci. Saboda yanka zumunci yana kawo barna, yanka zumunci yana hassasa barna. Allah yana cewa, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Yaya kuke gani? Yaya kuke zato? Nan akwai taqdim wa ta'khir. Ai in qata'tumul arhama tufsidu fil ardi, in kun yanke zumunci to kun yi barna a ban kasa. In kun yanke zumunci kun yi barna a ban kasa. Lokacin da zumunci zai yanke, kowa ya kama ta gaba, kowane fariki kaga yana neman downfall fariki guda. In ba ni a cikin zance da kai na yanke ma ka yanke mini, ko ba yaushe ina so in ji wani abu na masi, gajiya, wahala ya shafe ka. In ma ba shi, to ni na iya create ma don bata ma suna. Ba abin da ke kawo wannan sai dai in mun yanke zumunci tsakaninmu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa a cikin Bukhari da Muslim, riwayan Anas dan Maliki, yana cewa manzon Allah ya ce, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi wa yunsa'a lahu fi athari, wani riwaya fi ajali, falyasil rahima. Wanda ke son Allah ya yi masa yalwa a cikin arzikinsa, Allah ya baka arziki ya kuma sa ma arzikin nan albarka, ya ce ga abin da za ka yi. Haka wanda ke so a yi masa jinkiri a cikin rayuwa da Allah ya bashi, shekaru da Allah ya baka, kana son Allah ya yi ma jinkiri a cikin shekarun nan, maza Allah ya ce ba komai za ka yi ba, sadar da zumunci ka gani ya za ka yi. Falyasil rahima, ya sadar da zumunci, kaga albarka na arziki, kaga albarka na yara, kaga albarka na lafiya, kuma kaga kari a cikin rayuwa, kaga kari a cikin shekaru. Malumma wanga hadithi sun ga zahirinsa akwai tanakudi da ayan Alkur'ani, saboda Kur'ani Allah na cewa fa'iza ja'a ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. In lokacin mutuwan mutum ya kai, Allah ya ce ba a jinkirta musu seconds ɗaya, haka ba a gaggautawa a karɓi rai da seconds ɗaya gabanin lokacin da Allah ya kaddara. Ga kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa in ka sadar da zumunci amma kari a cikin shekarun da Allah ya baka. Maluma waɗanda yake su so su yi aljam'u wa tawfiq, a gama tsakanin ayan ga da hadisi a samu dace, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, bai yiwa yayi zancen da ya saba da abin da ke cikin Alkur'ani. Imam Nawawi a cikin bayanin wanga hadisi ya ce malumma sun ba da jawabai daban-daban, amma akwai jawabi biyu waɗanda yake sun fi inganta. Na farko shine Wanda ke sadar da zumunci, cewa an yi mai kari a cikin rayuwarsa, maluma suka ce Allah zai sa ma rayuwan albarka, ya sa ya yi dace a cikin dukkan abin da zai yi. Har abin da mutum in zai rayu shekara 100 zai iya yi na aikin kirki, kai in ka rayu shekara 60 za ka yi duka kamar wanda ya shekara 100. Sai ya zamo kamar me an ma kare shekara 40 akan shekarunka. Maluma na biyu suka ce a wannan ziyada ne ala haqiqatiha, Allah zai ma kari ne na gaske in dai ka sadar da zumunci. Matukan baka gaba, kana ziyara, kana sadar da zumunci, to Allah zai ma kari a cikin rayuka da Allah ya baka. In Allah ya baka 60, ya iya kara ma 10. Albarkacin wani abu, sadar da zumunci. In ka koma littafi na al-I'tisam na Imam Shatibi, yayi wanga zance a wurin, ya ce Allah ya kaddara ma kowa rayuwa shekara 2 Allah ya baka. Misali, Allah ya kance yayana Khalifa, na kaddara mai shekara 60 zai yi duniya in bai sadar da zumunci ba. Amma in ya sadar da zumunci, na kara mai 20, sai ya zama nawa? 80. Kaga in bai sadar da zumunci ba, ko da 60 aka bashi nan, in ya kai bai ragewa bai karuwa. In kuma ya sadar, ya samu 80 na shi ma bai ragewa bai karuwa. In ka doko haka, ka samu ayan da hadisin yadda kake so. To ashe a cikin sadar da zumunci akwai amfani, amfani mai yawa wanda za ka samu albarka na arziki, ka samu albarka na rayuwa. Ya kai bawan Allah mai hankali, me zai sa ka yanke ma dan uwanka? Nana Aisha, yadda Allah ya tabbata a kanta, tana cewa a wani hadisi da Ubangijinmu Allah ke cewa ana Allahu, ni ne Allah, wa ana Rahmanu, ni ne mai jin kai. Ya ce khalaqtu rahim, na halicci zumunci, wa shaqaqtu laha isman min asma'i, sai ni Allah na kamfaci suna daga sunana na kiri zumunci da shi, saboda Allah shine Rahman, sai ya kiri zumunci Rahim. Ya ce man wasalahu wasaltuhu wa man qata'ahu qata'tuhu. Wanda ya sadar da zumunci tsakanin shi da ‘yan uwayensa, ni Allah na sadar da shi har ya kai zuwa gare ni. Amma wanda ya yanke zumunci, ya yi gaba, ya ba da baya, ya ringa rikici da ‘yan wayensa musulmai, ni kuma Allah haka zai yanke tsakanina da shi, ba zai same ni yadda yake so ba. Bawan Allah, me nisa ka gaba?